الطيبين الطاهرين ولعنة الله دائما على أعدائهم أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, an gayyato mu a walima, wanda yake a Hausancen aka ce walima ana nufin a zo a ci abinci ne kawai. To, na ɗauka abincin za a kakkai mana, sai na ji kuma an ce sai an yi surutu. An tara mutane, kowa idonsa ya ga abinci, ya ga kaji, ya ga da sauransu. To, amma an ce wai abincin kala biyu ne, akwai wanda ake kawowa, wanda ake soyawa, ake dafawa da sauransu. Akwai kuma wanda ake ɗan ambata shi ko da minti 2, 3 ne, wanda shi kuma zai ceci ɓangaren rushin jikin mutum ne, maimakon a ce gangar jiki kawai aka ba abinci. To, abin da zai ɗan amfani rayuwarmu ta kiyama, tunda rayuwar guda biyu ce, akwai duniya ta nan da muke raye a cikinta, wanda a cikinta ne ake aikin kuma da za a je a girba ranar gobe kiyama. To, da farko muna taya masu shirin zama ango da amarya murna ta wannan matsayi da Allah ya ba su. Kuma wannan matsayi, sani cewa ibada ce. Shi aure ba ana yin sa ne kawai saboda an ga mutane suna yi ba. Ya kamata duk wanda zai aure, mataki na farko, da ita amarya da shi ango da kuma sauran duk wanda suka haɗu domin su shaidi wannan biki da taya su murna, su sani cewa sun zo guri ne na ibada. Duk wanda ya zo gurin nan da niyyar walimar taya ango da amarya murnar auren da suka samu, to ya tabbatar cewa ya zo gurin ibada ne, kuma Allah zai rubuta mishi lada har ya koma gida. Saboda me? Ai gurin da ka zo gurin raya sunnan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, wanda kamar yanzu da a ce mutum ya taka ya tafi gurin da ake saban Ubangiji ne, to da shi ma za a rubuta masa zunubi ne. Amma tunda guri ne na raya sunnan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to muna fatan duk wanda ya zo gun nan zai samu lada da Ubangiji zai rubuta mishi a mizaninsa ranar alkiyama. Sannan shi aure yana daga cikin sunnoni masu ƙarfi wanda addini ya umarce mu da mu yi saboda samar da zuriya tsarkakka, samar da tsarkakakkiyar zuriya wadda Manzo sallallahu alaihi wa sallam zai yi alfahari da ita ranar alkiyama. Kamar yadda mun sha jin malamai suna karanta hadisai cewa Manzo ya ce ku yi aure domin ku hayayyafa, ku yi yawa, yadda zai alfahari da mu ranar alkiyama. To, saboda haka shi wannan aure ɗin ibada ne, saboda haka yana da sharuɗa, yana da matakai da ake bi. Ba al'ada ba ce ba, ba kuma yanda aka ga dama ake yin sa ba. Tun daga abin da ya shafi neman aure har zuwa ga a ƙulla shi, har zuwa ga samun zuriya da za a yi, gaba ɗayansa ibada ne. Kuma duk wanda ya ɗauke shi a matsayin wannan ibada ɗin, to gaba ɗaya wannan zaman da zai da iyalinsa har zuwa ƙarshen rayuwarsu, kullum Ubangiji yana rubuta musu ladan ibada ne. Gaba ɗaya mutum zai zama ko bacci yake, ladan ibada ake rubuta masa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ake cewa ibadar masu aure, sallan mai aure raka'a biyu ta ninka ta mara aure kusan guda 70 ko sama da haka. Saboda me? Saboda shi rayuwarsa gaba ɗaya, rayuwar aure gaba ɗayanta ibada ne. Sannan Ubangiji cikin Ƙur'ani yana cewa, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Su a mata sutura ce ga mazaje, haka nan mazajensu su ma sutura ce a gare su. Sutura da kowace irin ma'ana. Mun san amfanin da sutura take wa ɗa namiji, mun san amfanin da sutura take wa mutum ɗan adam gaba ɗayansa. Lokacin sanyi tana tare maka sanyi, lokacin zafi tana tare ma zafi, sannan kuma tana kare ka daga samun cutuwa. Saboda haka shi aure ne kaɗai yake da wannan sutura ɗin. Saboda me? A aure ne ko da ɗa ka samu aka ganka da shi, babu wani wannan zai maka wani kallo Na cewa kai mutumin banza ne. Saboda mene? Saboda wannan sutura ɗin ta aure da Ubangiji ya sa muku. Saɓanin yanzu a ga mace ba ta yi aure ba a ganta da ɗa, hatta bar duniya ba za a daina zarginta da cewa an ganta da ɗa ba aure ba. Saboda me? Saboda ba ta bi shi ta wannan suturar da Ubangiji ya umarta da ya zamana an samar da zuriya a cikinsa ba. Saboda haka aure yana da matakai na addini, ba ran aka ga dama ake yin sa ba, ba yanda al'adu kawai suka ga dama ake yin sa ba ne. Ana yin sa ne bisa koyi da sunnar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu ga Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara cewa in kun tashi aure, shi aure ana yin sa ne akan wasu dalilai. Wasu sukan yi aure saboda nasaba, a ce wane a 'yar gidan wane ce, wane 'yar gidan gwamna kaza ce, wane 'yar gidan minista kaza ce, wane ɗan gidan sarki kaza ne, wane ɗan wane ne. Shine nasaba kenan. Akan yi aure, wasu kan yi aure saboda wannan. Sannan akan yi aure kuma saboda kuɗi, wanda a zamanin nan kusan shine abin da ya fi shahara. Za ka ga in mutum ya zo neman aure, ba a duba cewa wace irin tarbiyya yake da ita mataki na farko, wane irin riko ne da shi da addini. Mataki na farko kawai ana ƙyalla ido ne da wace irin mota ya zo, wane irin kasuwanci yake, shi ɗan gidan wane ne, babansa me ya tara. Abin takaici, su ma mazan yanzu har sun fara kaiwa ga haka. A'a, ba zan auri 'yar gidan malam wane ba, 'yar gidan dai masu kaza kaza da sauransu. Wanda da mata ne kawai ake zargin su da wannan, a ce suna neman sai wanda yake da hannunsa da ɗan abin nan. Wanda yake ita rayuwar duniyan nan, inda za mu yi wa kanmu a hisabi, za mu ga mutum dubu nawa ne lokacin da suka yi aure ba su da komai, amma a hankali rayuwa tana tafiya yanzu sun shahara. Mutum dubu nawa ne a gidan haya suka zauna, wannan ta kai ga har ana fito da kayansu ana ajiye musu waje, amma yanzu ya zama tarihi, sun zama hamshakan masu kuɗi. Saboda haka idan muka kalli wannan janibi kuma, duniyan nan ma waye ce dole sai ka yi kuɗi? Abin da ake so kawai ka tashi ka nemi abin da za ka kare mutuncinka, abin da za ka ci ka ciyar da iyalanka, ka yi musu sutura, shi ne ya zama larura. Zamani ne ya zo mana na lalacewa, ya zama kuɗi sun zama su ne ma'auni. Amma a ƙa'idar kuɗi, in dai ka samu abin da za ka ci, za ka sha, za ka yi zirga-zirgarka, sauran me za ka yi da su? Sai dai kai ta tara su ana cewa kana da kuɗi, amma ba za su amfanar da kai da komai ba. Abin da zai amfanar da kai, abin da za ka yi amfani kenan. Ko kai ka fi kowa kuɗi a duniya, ƙarƙarinka a gida ɗaya za ka kwana, ɗaki ɗaya za ka kwana, iya faɗin jikinka iya wannan tsagin kawai za ka kwana a cikinsa. Ba zai a ce don ina da kuɗi ba, gurin mutum 10 zan kwanta kuma in ji daɗin da mutum 10 za su ji. Za mu ga da yawa masu kuɗinmu, za ka ga likita ya hana su cin abu kaza, ya hana su cin abu kaza, amma kai kana talakan kan ka ga dama za ka kwana a waje ma baka damu ba. Za ka sha siganka, za ka sha, za ka ci maiƙonka, za ka yi wa duk baka damu ba. Saboda me? Kai baka ɗora kanka tension da zai hana ka rayuwarka ta zama ta tafi fes ba. Sannan wasu sukan yi aure saboda kyau. A yadda ya fara ɗin nan dai mai kyau, komai ya ce haka taken Hausa yake, musamman Kanawa, ku yi haƙuri, ni ma ba Kano ne, an ce Kanawa ne suka fi wannan abin nan ɗin. Ce a yar fara ɗin nan dai, ko jeruwa suka yi kaji ana yar farar can. To farin menene da shi a jikinsa? Me bambancin farar fatar da baƙar fata? Ba su da bambanci. Ƙila ma baƙar fatar ta ma fi quality, ita ce ko tabo ta ba za a gani da wuri ba. Na'am, haske wani abu ne, shi kuma falala ce ta Ubangiji, in ya baka wata falala ce ya baka, amma ba shi ke nuna cewa ka ɗara wane ba. Kamar yadda baƙaƙen fata kullum burinsu su amfani da mayamai masu sa haske, hakanan su kuma fararen fata na ƙasashen Turai kullum burinsu su amfani da man da zai sa su yi duhu. Haka ɗan adam yake, duk abin da yake da shi yana raina shi ne, baya gode ma Ubangiji, kullum cikin ganin ya taƙaita yake.
Saboda haka sai fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a cikin waɗannan dalilai da ya sa mutane suke aure, ni ina muku horo da ku auri ma'abociya addini, ku auri ma'aboci addini. In kin taya za ki zaɓa miji, zaɓi ma'aboci addini wanda yake kowa yana yaban amanarsa, yana yaban ladabinsa, yana yaban mu'amalarsa. To wannan shine abokin zama. Ko faɗa kuka yi, ba zai ɗauki mataki mummuna a kanki ba, zai duba mai addini ya ce. Ko faɗa kai da ita, ba za ta ɗauki mummunan mataki a kanka ba, za ta duba mai addini ya ce. Saboda haka ango da amarya, muna muku a wasiya kamar yadda yake daman kun karanta kun sani cewa rayuwar aure rayuwa ce ta haƙuri. Haƙuri kaɗai yake tafi da zaman aure. In dai za a yi zuciya, rai zai ɓaci, za a yi hukunci cikin ɓacin rai, to fa lallai za a daɗe ba a samu abin da ake nema a zamantakewa ta aure ba, kuma zama ba zai samu wannan abin nan na aure da Ubangiji yake ambatawa cewa mata sutura ce gare ku, kuma sutura ce gare ku. Kuma Ubangiji yana cewa ya sanya tsakanin miji da mata soyayya da rahama. Rahama shine tausayi da kuma soyayya. Saboda haka rayuwar aure rayuwa ce ta soyayya. An tambayi wani babban malami cewa menene haƙƙin mace ne a gurin miji? Sai yake cewa shi bai cika san a yi mishi tambaya akan cewa me haƙƙin mace a gurin miji ba. Abin da ya sani tsakanin mace da namiji kawai, a mata da miji, shine soyayya da taimakekeniyar juna. Duk inda ka ji ana ka bani haƙƙina, to guri ne da ba a zaman lafiya. Amma ana zaman lafiya, ba zancen cewa ka bani haƙƙina ko ka tauyen haƙƙina. Kana yi wa mutum ihsani ne. Rayuwar aure gaba ɗayanta ihsani ne. Ya kamata ya zama gaba ɗayanmu mun fahimci cewa zamantakewa ta aure zamantakewa ce ta mu haɗu mu rufa wa kanmu, mu rufa juna asiri. Dole ne akwai inda takaitawa a matsayinmu na waɗanda ba annabawa ba, akwai takaitawa tamu ta ɓangaren maza da kuma ta ɓangaren matan. Saboda haka ya kamata gaba ɗaya mu haɗu ne mu cicciɓa rayuwarmu, mu ga yadda za mu gudu tare mu tsira tare. Da tsautsai zai sa a samu saɓani. Alal misali nake bayarwa, ba na ce angon an ɓata mishi rai ya ɗauki mataki ba ne ba. Alal misali, tsautsai zai sa wata ransa ya ɓace, ɗan kai hannu ya mari fuskarta. Me ya kamata ta yi? Sai ta ɗauko makami ta mata rama ko? Sai ta yi sauri ta kama hannunsa ta sumbata, ta ce, "Masoyiya na, Allah sa dai baka ji rauni ba, Allah sa hannunka bai samu matsala ba da kamare ni." An gane ko? To daga nan shi kuma duk inda ya kai da zafi, me zai faru? Gaba ɗaya zai sace ne, ya ga ashe shi ya zama ƙauren mata ake cewa ko menene. Saboda haka muna nasiha da ango da amarya su yi ƙoƙari gidansu ya zama gida ne na kwatance, gida ne gida na addini, gida ne kamar yanna Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da ita da Imam Ali suka rayu, wanda tun lokacin da suka yi aure sai suka raba wa kansu ayyuka. Ni zan yi aiki kaza, ni zan yi aiki kaza, shikenan kowa ya kama wazifarsa. Akwai a mata ga Imamu Khomeini kudusallahu ta'ala sirruhu, tana cewa tun da suke da mijinta Imamu Khomeini bai taɓa sa ta aiki ko sau ɗaya ba, ko cewa a dafo shayi a bani bai taɓa sa ta ba. Haka suka rayu suna girmama junansu. Amma me ya kawo haka? Saboda tunda suka yi aure daman sun raba ayyuka. Abu kaza wazifanki ne, abu kaza ni ma wazifata ne. Saboda haka ban da buƙatar sai na ce ki tashi ki wazifanki. Inda zan gama baki ba, ni zan tashi na aiwatar. Saboda haka ba wani abin mamaki ba ne ba kai ango dan ka zauna ka shiga kicin ka taya matanka girki. Ba wani abin mamaki ba ne ba, abu ne da addini ya koyar. A imma da Imam Ali da sauran manyan bayan Allah suna ta iyalansu ayyukan gida.
Ba wani abin mamaki ba ne don ka je gun wanke-wanke ka ɗebo wanke-wanke kai wa matarka. Taimakon juna ne gaba ɗaya. Kuma burin namiji ai matarsa ta zama 'yar hutu, amma kuma ba ita akan kanta ne za ta nemi hutun ba, shi ne zai shagwaba ta ta zama 'yar hutun. Ita kuma burinta ta ga duk wani abu da mijinta zai buƙata, kafin ma ya buƙata ta saman masa da shi, ta saman masa da nutsuwa a gida. Zai fito, an kamo hannun shi, an rako shi har bakin ƙofa, an yi abubuwan da suka dace na soyayya, an yi sallama da shi, an masa addu'a da cewa abin da ya fita nema Allah ya ba su halas, ya dawo ya ciyar da su. Ire-iren wannan rayuwa ita ce wacce idan mace da miji suna irin wannan, zaka ji ana cewa ta mallake miji. Ba mallaka ba ce ba, soyayya ce. A irin wannan ne zaka ga miji yana taimakon matar shi, matarsa tana taimakon su, sannan ba a jin kansu a waje. Amma idan muka ce dole wai sai an sauke haƙƙi ne, to fa wannan wani abu ne, musamman mu a Najeriya a wannan yanayin da ake ciki. Gaskiya maza suna buƙatar taimako na mata sosan gaske, sannan su kuwa mata suna buƙatar tausayi na maza sosan gaske. Akwai wani da ake mishi tambaya cewa wane ne yake ayyukan gida, sai ya ce matarsa ce. Aka ce saboda me? Ya ce saboda ita ba ta da aikin yi, shi yana fita ofis ya je aiki. Sai aka sake mishi tambaya, wa yake sharar gida? Ya ce matarsa ce. Saboda me? Ita ba ta zuwa aiki. Wa yake dafa abinci? Ya ce matarsa ce. Wa yake wa yara wanka? Ya ce matarsa ce. Ce saboda me? Ya ce ita ba ta zuwa aiki. Ce to yanzu duk wannan ayyukan da ka lissafo ka ce ba ta da aiki? Saboda haka mata da gaske suna buƙatar tausaya daga ɓangaren mazaje. Saboda haka mu yi haƙuri mu tattare iyalanmu. Yayin da ka tattali matarka, a wannan lokacin ne kai kanka za ka samu nutsuwar da ake so a samu a cikin gida. Yayin da matarka ta samu abubuwa masu kyau, ta samu abubuwa na gina jiki, kai ma a daidai lokacin kuma kwanciyar hankalinka za ta daɗa ƙaruwa. Saboda haka mu yi ƙoƙari abin da Allah ya hore mana mu shagwaba iyalanmu da shi, mu samar musu da jin daɗi da walwala. Kan mu sake, kan mu bari a ga ƙwallar iyalanmu. Yana daga cikin ƙwalla wacce Ubangiji baya yafewa, mutumin da ya bari ‘yarsa ta zubar da ƙwalla a saboda a cunkusa mata baƙin ciki da yi, ko kuma matar da ta zubar da ƙwalla saboda cunkusa mata baƙin ciki da miji yayi. Ubangiji baya yafa waɗannan hawaye da suke zuba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga mun kyautata rayuwarmu da iyalanmu. Kasantuwar ƙurewar lokaci da abubuwa da yawa, ga kuma dai ana nuna min cewa lokaci ya ƙare, zan tsaya a nan da fatan Allah ya sanya albarka a wannan aure. Waɗanda suke da ɗaiɗai kuma idan ya ishe su to shikenan, Allah ya ba su zaman lafiya. Masu kuma buƙatar ƙari, musamman a wannan yanayi, saboda da gaske lissafin mata ya ɗara maza yawa a duniya. Ko a nan gurin muka dudduba, ƙila za mu ga matan sun ɗara a maza yawa. Saboda haka amarya, ba mu ce miki ki abin nan ba, amma dai masu buƙatar ƙari su na gidan ba wai gazawarsu ba ne ba, su yi haƙuri su dinga barin mazajensu suna ƙara, matuƙar mazajen suna da abin da za su sauke ɗawainiyarsu. Ba a ɗora ma sai ka auri mata biyu ba, da sharaɗin sai ka zama adali ne aka ce ka auri mace biyu. Wannan gaba ɗayan mu da a cikin mu nan zaka tantance adalai, kila da ƙyar zaka iya samu mutum ɗaya. Adali shine wanda baya saɓa wa Allah, kuma duk abin da Allah ya ce a yi yana yi. Kagan za ka yi ƙuri'a a cikinmu, ƙila da kyar za ka samu waɗanda suka cika sharaɗin ƙara aure. Amma dai duk da haka, saboda yanayin a al'umma, adalcin ko ya ɗan samu, to matan su dinga bari ana ƙara, mazan su kuma su yi ƙoƙari wacce suke da ita su riƙe ta da kyau tukunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.